Ɗaya daga cikin manya-manyan shugabannin ɗariƙar Tijjaniya na duniya kuma halifan Shehu Ibrahim, wato Sheikh Muhammadul Mahi, ya naɗa khalifan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato Sayyidi Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a matsayin shi ma khalifan Shehu Ibrahim kuma khalifan ɗariƙar Tijjaniya, sannan kuma ya ƙara jaddada masa khalifancin Sheikh Dahiru Usman Bauchi a yau. Wannan naɗi ya gudana ne a yayin da aka gabatar da sallar Juma'a a babban masallaci na zawiyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ke Bauchi. Bayan an yi sallar Juma'a, daga bisani kuma aka zo aka gabatar da wazifa. Bayan an sallame tukun wannan naɗi ya gabata, aka yi wannan naɗi. Wannan naɗi, kamar yacce mutane suke ta faɗi, suke ta ganin faɗi cewa ko suna ganin cewa an cire Sarkin Kano Khalifa Sunusi daga khalifanci ne. To, magana ta gaskiya, ba a ce an cire Sarki Sunusi akan khalifanci ba. Dama khalifofin ɗariƙar Tijjaniya suna da yawa, ba wai mutum ɗaya ba ne ba, a'a, duk wani jigo da ya zama jajirtacce kuma ya zama jigo a ɗariƙar Tijjaniya, babban malami, to tamkar khalifa ne na ɗariƙar Tijjaniya. Saboda haka maganar da mutane suke, gaskiya Sayyidi Muhammadul Mahi bai furta cewa an cire Sarki Sunusi daga khalifanci ba, a'a. Kawai shi ma dai Sayyidi Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi an mai da shi a matsayin khalifa, sannan kuma an jaddada masa khalifancin Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne. Wannan shi ne maganar dai da muka samu. Wannan ita ce maganar da muka samu. Saboda haka yanzu misali, yanzu ga Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini a doron ƙasa. Ai ko ka ƙi ko ka so, ka san khalifan ɗariƙar Tijjaniya ne, khalifan Shehu Ibrahim. Ko ka ƙi ko ka so, sai ka jaddada masa haka. Sannan ka je ɓangaren shehunan ɗariƙar Tijjaniyan nan na garin Kano, in ka je ai su ma khalifofi ne. Saboda haka khalifofin ba wai cewa aka yi lallai mutum ɗaya aka ware shi ne jigo khalifa gaba ɗaya ba. Kawai dai abin da yake faruwa, dole wanda ya fi hidimtawa ɗariƙa da 'yan ɗariƙa, to za ka ga ya fi shahara. Kuma za ka ga yanda ya fi hidimta wa ɗariƙar, za ka ga su kansu ragowar khalifofin za ka ga sun fi sallama masa. Kamar lokacin da Khalifa Isiyaka Rabi'u yana nan ne, yanayin hidimtawar da ya dinga yi, ka ga wannan ce ta sa dole su wa'ancan suka sallama masa, saboda shi hadimi ne, ya fi su shahara a wajen taimakon 'yan ɗariƙa da sauransu. To kuma idan kuka duba Sayyidi Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, magana ta gaskiya, a yanzu tafiyar da muke yi, wallahi a Najeriya ba wanda yake fi hidimtawa ɗariƙa da 'yan ɗariƙa kamar sa. Magana ta gaskiya, shi ne wanda duk wani abu da ya shafi 'yan ɗariƙa za ka ga ya taso, ya shiga, ya fita, yana ƙoƙarin yaya za a warware wannan matsalar. Idan kuka duba yanayin yacce ake hana 'yan ɗariƙa gudanar da wazifa a jami'o'i, da ya samu labari shi zai shiga ya fita ya ga an bi an ba wa 'yan ɗariƙa haƙƙinsu. To kun ga mai magana ta gaskiya, irin hidimar da Sayyidi Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake, ya cancanta shi ma ya zama khalifan Tijjaniya. Ku duba ku gani, ko maulidin ƙasa za a yi da sauransu, wa'annan shehunnan za ku ga da shehunnan Algeria, Morocco, Senegal ɗin nan, wallahi shi yake hidimtawa wajen ɗauko su. Idan ya ɗauko su har su zo su tafi, yana tare da su. Duk wani ɗawainiya haka yake musu. To kun ga ai ya cancanta, magana ta gaskiya, shi ma ya zama khalifa. Ba zan manta ba, a nan garin Kano, Jami'ar Bayero, lokacin da aka ce an hana 'yan ɗariƙa wazifa, Wahabiyawa sun hana 'yan ɗariƙa wazifa a masallaci, tun daga Bauchi haka Sayyidi Ibrahim ya dawo ya zo suka gana da Da Vice President na makarantar Jami'ar Bayero, BUK kenan. Haka ya shiga ya fita, kuma Vice Chancellor ya ba da dama lallai a bar 'yan ɗariƙa su dinga gudanar da wazifofinsu a cikin masallaci da sauran sassa daban-daban. Duk kowa in ya fahimta za ku ga wallahi tallahi Sayyidi Ibrahim ya fi a yanzu yacce yake jajircewa cewa tsayin daka a kan ɗariƙa da 'yan ɗariƙa, wallahi sai ka ɗaga masa tuta. To wannan shine magana ta gaskiya abin da muka sani. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da Shehu Muhammadu Mahi a ji maganganun da yake na godiya ga zuwan da ya Najeriya da godiyar da yake yi ga 'yan Najeriya da sauran bayanai da za a ji masu matuƙar muhimmanci sun fito daga bakinsa, insha Allah.
Ciki yana taya murna da su da suka zo da mu da muka same su, suna taya murna wannan saduwa na alkhairi, wanda saduwa ce mai amfani wanda Allah ya kaddara mana ita a wannan rana.
قد اجتمع الناس أرادوا اجتمعنا بأمر الله تبارك وتعالى الذي أمرنا بذكره والتقرب إليه والاستغفار منه مما نخاف أن يصيبنا من الذنوب ومن الخطايا.
Shehu ya ce mu gode wa Allah. Allah madaukakin sarki yakan yi waɗansu al'umma suna taro saboda wani abu, wasu abubuwa daban-daban na rayuwar duniya. To mu gode wa Allah, taruwanmu na ambaton Allah ne da yi wa Annabi salati da yawan istighfari saboda abin da ya same mu na laifuffuka. Sai sa Allah ya mana umarni mu dinga zikiri, mu gode wa Allah. Taron mu bin umarnin Allah madaukakin sarki ne.
ومن مننه الكريمة علينا هذا اليوم المبارك، يوم الجمعة، الذي من أول يومه إلى آخر يومه ليس إلا عبادة وذكرا وتفكرا في الله وتقربا إليه بصالح الأعمال قولا وفعلا.
Ya ce mu gode wa Allah da wannan baiwa da ya yi mana na wannan rana. Wannan rana ce ta Juma'a. Ita Juma'a tun daga farkon ranan har ƙarshen ta rana ce ta ibada, rana ce ta bautar Allah, rana ce da ake kusantar Allah madaukakin sarki.
كان من النعم الكثيرة علينا هذا الاجتماع الذي جمع فيه كل أجناس المسلمين، عربا وعجما ونيجيريا وغير نيجيريا، كلهم جمعوهم تحت هذه القبة اعترافا بنا أننا نوفي ما أمرنا أن نوفيه، وهو ذكر الله تعالى، وهو قال في الكتاب الكريم: اذكروني أذكركم. وها نحن اجتمعنا لذكره وهو يذكرنا كما وعدنا، كيف لا نعلم، ولكننا نعلم أننا نذكره بما أمرنا أن نذكره به، وهو ذكر الله وتسبيح الله وحمد الله تبارك وتعالى.
Shehu ya ce mu gode wa Allah. Allah ya mana ni'imomi masu yawa. Daga cikin ni'imomin da ya mana, ya kaddara mana cewa za mu haɗu a wannan rana da Larabawa, akwai Larabawa, akwai Ajamawa, akwai ma 'yan Najeriya da ma wanda ba 'yan Najeriya ba. Duka Allah ya haɗa mu a ƙarƙashin la ilaha illallah. Allah ya haɗa mu a ƙarƙashin ambaton Allah, muka zauna muka ambaci Allah. Wannan kuma umarni ne na Allah a cikin wannan ni'imomi da ya mana. Mu dai Allah ya ce mu ambace shi, amma ba mu san ya za mu yi ba. Amma dai ga mun taru, Allah yana cewa fazkuruni azkurkum, ku ambace ni ambace ku. To shine muka taru muka yi wannan zikiri a wannan rana da Larabawan mu da Ajamawan mu gaba ɗaya.
وهذا اليوم الحمد لله رب العالمين جمعنا الله هنا تحت هذا السقف إخوة متحابين في الله تبارك وتعالى، متماسكين بالله تبارك وتعالى، إحياء لما أمرنا أن نحييه من إحياء الأخوة الإسلامية، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. وهذا اللقاء ليس إلا تفعيلا لهذه الآية الكريمة فينا، وهو تجمع المسلمين وتوحيد كلمتهم، وكلمتهم الواحدة هي لا إله إلا الله. وقد اجتمعنا لرفع هذه الكلمة هذه الليلة بهذا المجموع من المسلمين المختلفين أجناسا وأنواعا ولغة وعربا وعجما وغير عجم، كلهم اجتمعوا، ولكن اجتمعوا على شيء يعرفونه جميعا في قلوبهم، وهو توحيد الله تبارك وتعالى والتعلق به ومحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإحياء ما أمرنا الله تبارك وتعالى أن نقوم به، وهو عبادته وذكره.
To Shehu ya ce Allah ya tara mu a wannan rumfa, a wannan bigire, ba don komai sai saboda ‘yan uwantaka na Allah, wanda Allah madaukakin sarki ke cewa innamal mu'minuna ikhwa. Domin tare ne cewa Allah ya ce mu'minai dai ‘yan uwan juna ne. Abin da ya tara mu a nan shine muraya abin da Allah ya ce muraya, shine bautar Allah, shine ɗaukar kalmar la ilaha illallah wanda muka yi a nan yanzu, wanda Allah ya ce fa'lamu annahu la ilaha illallah. To mun zauna mun yi wannan zikiri, mun yi ibada, mu gode wa Allah. Larabawanmu da ajamawanmu, kowa da kowa yana tare a wannan wuri, ba abin da ya haɗa mu sai bautar Allah, sai ɗaukar kalmar Allah la ilaha illallah.
الحمد لله، هذا المجلس بفضل آباء سبقوا وخططوا وقدموا لله تبارك وتعالى حبهم وإخلاصهم ودعوا إليه، وكان من دعا إلى الله تبارك وتعالى سخر الله له من يستجيبون لدعوته، وهذا ما تم لنا هذا اليوم استجابة لدعوة الله تبارك وتعالى من مؤسسي هذا الشأن وهذه القرية وهذه المدينة وهذه الجماعة. نسأل الله تبارك وتعالى له الرضوان والرحمة والغفران، إنه ولي ذلك.
Ya ce tare mu a nan ba wani abu ba ne face abin da magabatanmu suka gabatar. Iyayenmu sun yi aikin alkhairi, sun yi kira zuwa ga Allah, su suka tsara wannan tsari na wannan saduwa. Yana nufin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan. Yace saboda duk a ƙarƙashin inuwarsa, a ƙarƙashin tafiyarsa muke wannan aiki da muke yi. Haka muna yi wa Allah godiya da yadda da ya bar mu akan wannan hanya ta wanda muke kai, wanda yake idan mutum ya yi abu saboda Allah, ya kira zuwa saboda Allah, to Allah zai ba shi wanda za su amsa masa domin sa, kuma za su bi bayansa da irin ayyukan da yake yi. To wannan shine ayyukan da manyan bayan Allah magabata suka yi. Na haka irin waɗannan bayan Allah muna nema musu yarda a wajen Allah, muna nema musu rahama a wajen Allah, muna nema musu wato yarda da rahama a wajen Allah madaukakin sarki.
وهذا هو الإسلام، يجمع المؤمنين المتساوين لا تمايز بينهم. وقد مثل هذا المجلس هذه المعاني القرآنية، ففي هذا المجلس جمع من قوم مختلفين، فيه أحفاد رسول الله فيه أحفاد الشيخ مهديان رضي الله عنه، فيه رجال علماء كبار، كلهم جاءوا لإحياء هذا اليوم واستجابة لدعوة رجل كان صادقا في دعوته، فيسر الله له من يجيب هذه الدعوة حيا وميتا.
صلى الله عليه وسلم، To shi ya ce ku gode wa Allah, mu mun tabbatar da abin da Allah ya tabbatar da shi, wato abin da Allah ya tabbatar cewa mutane duka iri ɗaya ne. Inna khalaqna nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Yace mun taru ne saboda mu tabbatar da wannan aya. A cikin mu dai ga jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga jikokin Shehu Tijjani, ga mazaje, ga yayan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ga jikokin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ga yayan Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu anhu, ga manya-manyan almajiransa da manya-manyan mukaddamai da suke cikin garin Bauchi da wajen Bauchi, duka Allah ya haɗa mu a wannan wuri. Ga mutanen Misra ma, jikokin Sheikh Muhammad, ƴaƴan Sheikh Muhammad Al-Hafiz, ɗansa ma yana tare da mu a wannan wuri. Yace wannan yana gwada wantaka irin na musulunci, wanda kuma idan Allah ya sare mutum kira, wato kira zuwa gare shi, ko ya kyautata niyyarsa, to sai ga Allah ya sauwaƙe masa abubuwa. Wanda ya yi wannan kira, wannan gayyata, wato ya inganta niyyarsa ne, ya kyautata niyyarsa, shi yasa ya yi kira kuma aka amsa kirarsa. Wannan abin da Shehu ma yake faɗa kenan. Don haka wannan aiki dai, kamar yadda khalifan mu ya tsaya akan aikin Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Da haka yayi gado ne, mahaifinsa Maulana Sheikh Usman Bauchi ya tsaya tsayin daka, yayi abu saboda Allah, shi yasa daga yayi kira yake amsawa. Shi ma yanzu ya bi wato kafan mahaifinsa khalifa, ya zama halifarsa. Shi ma Allah ya yassare masa, ya inganta niyyarsa, shi yasa daga yayi kira sai ya amsa. Wanda Allah ya yassare masa wannan, ba wanda yake samun wannan dama. Alhamdulillah.
ونشكر الخليفة الشيخ إبراهيم الذي يسر لنا هذا اللقاء، هذا الاجتماع، هذا التظاهر الإسلامي الكبير، هذا التظاهر التجاني، إعلانا لأخوة الإسلام ومحبة للإسلام والمسلمين. وكان هذا حقا لقاء تاريخي لا ينساه كل من حضره، وإن شاء الله سيبقى في كل مكان نصل إليه أن هناك قوما من الصالحين يحبون الله ويحبهم الله، يلبون دعوته في الله تبارك وتعالى في أي مكان. وجدناهم في نيجيريا كما وجدناهم في غيرها من البلدان التي زرناها، إحياء لقوة الإسلام ولأخوة الإسلامية ولإظهار أن الإسلام ما زال دينا قويا متينا متمكنا في قلوب أتباعه والمؤمنين به إيمانا صادقا لا ينتهي إلى أن يكون يرث الله الأرض ومن عليها.
Na'am. Shehu ya ce ba za mu gushe ba. Farko ya fara cewa muna gode wa Allah, man la yashkurun nasa la yashkurullah. Yace muna gode wa khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Usman Bauchi. Duk wannan cikin himmarsa ne Allah ya kaddara mana wannan saduwa, wannan haɗuwa da muka yi a wannan wuri. Cikin ƙoƙarinsa ne da himmarsa Allah ya kaddara mana wannan saduwa, da masu taimaka masa kamar Dr. Lawi Sheikh Atiku daga Kano, Dr. Lawi Sheikh Atiku a Sanka, shi ma yana tsaye da rana tun daga Kano har nan, duka ana tare da su. Yace irin waɗannan mazaje dama sun bar alkhairi mai yawa wanda ‘ya'yan suka hau suka bi a kai. Haka musulunci dama haka ya yi umarni, musulunci haka ya gadar. Da haka sai mu gode wa Allah da wannan ni'imomi da ya mana, ya haɗa mu a wannan wuri da manya-manyan bayansa, wanda yake haɗuwa da su alkhairi ne wanda yake mai yawa. Ba kowa ne Allah zai yassare masa wannan ba, amma khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Usman Bauchi Allah ya yassare masa haka, ya ba shi dama ya haɗa mu a wannan wuri. Yace irin wannan abin da muka gani na taro na al'umma, muna ganin shi a duk inda muka je a Najeriya ma da wajen Najeriya. Da haka wannan duka aikin alkhairi ne, muna yi masa godiya ko muna yi masa addu'a da shi da duk wanda suka tsaya a wannan aiki na alkhairi. Muka haɗu a wannan wuri da larabawanmu da wanda ba larabawa ba, muka haɗu a kan aikin alkhairi. Allah ya saka musu da alheri.
نشكر رئيس الدولة وأن ندعو الله له أن يوفقه، لأنه سمح لنا بإقامة هذه المجالس في دولته بدون أن يعاندنا، بدون أن يمنعنا من الاجتماع في الله تبارك وتعالى من كل أجناس أفريقيا وغير أفريقيا. بعض الدول الإسلامية لا تقبل هذا في أرضها خوفا من ماذا لا أعلم، ولكن الذين يقبلون حدوث هذه الأمور على أراضيهم حقيقة نشهد لهم بأنهم مؤمنون وبأنهم يتعاونون مع المؤمنين وعلماء المؤمنين مثل إبراهيم طاهر بوشي وأمثاله.
Ya ce ba zan gushe ba kuma yana yi wa shugaban ƙasar Najeriya godiya. Shi ma ya yi ƙoƙari ya ba mu dama muka shigo ƙasarsa, muka zo muka yi taro a Najeriya da ƙasashen makwabta na Afirka da ma wajen Afirka suka zo suka halarci wannan taro da muka yi. A wata ƙasa ban san dai mai dalili ba, amma haka ba zai iya faruwa ba. Amma a Najeriya gashi an samu dama an yi taro irin na alkhairi. Don haka muna miƙa godiyarmu zuwa ga shugaban ƙasa da ya ba mu wannan dama, ko muna ƙara jaddada godiyarmu ga khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Usman Bauchi, shi ma da ya tsaya tsayin daka wajen ya ga wannan saduwa ya sadu. Allah ya saka musu da alkhairi. Amin. To jazakumullahu khair. Shehu zai addu'a, ya ce ya mana ban kwana duka ya addu'a, kowa ya sa niyyarsa za ya addu'a. Amin, amin, amin.
Amin.
آمين. الحمد لله. الدعاء، الدعاء مولانا، الدعاء مولانا، عفوا، الدعاء مولانا.
كاين دعاء واحد، دعاء الشيخ المعي.
عفوا، عفوا.
كلمة لا، كلمة مش فيها الدعاء، الدعاء ما ينفعش.
نعم.
بعد بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.